Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Maganin Gargajiya. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da za ka sarrafa maganinka da kanka cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Kamar da yadda muka saba, a yau insha Allahu zan yi bayani ne akan wani muhimmin magani, ma'ana ko da yake 2 in 1 ne, magani ne wanda yake kawar da matsaloli na tabo da yamushewar fata. Sannan kuma zan faɗi wani maganin daban, shi kuma na gyaran kai. Namiji zai iya amfani da shi idan yana da yawan matsalar amosani a ka. Sannan kuma mace za ta iya amfani da shi idan tana da matsalar karyewar gashi ko yawan zubewar gashi ko kuma wani abu makamancin haka. Don haka insha Allahu yanzu zan yi bayani da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya. Magani na farko wanda ake amfani da shi game da matsalar bushewar fata ko yamushewar fata ko kuma wato tabo wanda ya fito ya ƙi tafiya. Sannan wannan magani yana tasiri akan matsalar nankarwa insha Allahu ta'ala. Don haka insha Allahu abin da ake amfani da shi domin magance matsaloli na fata, tabo ne, yamushewar fata ne, bushewar fata ne da shauransu. Abin da ake amfani da shi da farko, za a samu garin zogale a daka shi ya laushi sosai sosai. To daga sannan sai a samo ganyen magarya, shi ma za a daka shi ya matuƙar laushi. Sai kuma a samo wato lemon tsami, ainihin lemon tsami, sai a san yadda za a yi da ko irin abun goga kwakwa ɗin nan, sai a ɗan goggoga shi samansa. In aka goggoga, sai ya zama na an goge ɓawon, ɓawon dai ake so, banda wannan farfarin na cikin ɓawon. In kuma za a iya ɓare shi a nitse, sai a ɓare. Bayan sai a ɓare, idan aka ɓare, sai a ɓamɓare wannan bayan, sai a shanya shi ya bushe, sai a daka, sai a haɗa a yi amfani da su. Idan aka kwaɓa, in aka daka suka yi laushi, ana son a riƙa kwaɓawa. Idan a fuska ne, misali kamar tabo, za a shafa a kan gurin, ko nankarwa. In aka shafa, da ruwa ake kwaɓa, sai a shafa a gurin, bayan mintuna sai a wanke. Idan kuma matsalar bushewar fata ne ko yamushewar fata, sai a kwaɓa da man kwakwa ko da man zaitun, sai mutum ya mayar da shi man shafawarsa. In Allah ya so ya yarda, an rabu da wannan matsala. Sai na biyu shine maganin karyewar gashi, maganin amosanin gashi da shauransu. Shi kuma abin da ake amfani da shi, na farko za a samu man zogale, man kwakwa, man zaitun, sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa. Sannan sai a samo garin hulba, sai a zuba ciki a cakuɗa, sai mace ta riƙa yin kitso da shi ko ta riƙa shafawa in ta wanke kanta. In Allah so ya yarda, za a rabu da matsalar karyewar gashi, za a rabu da matsalar zubewar gashi, sannan gashinki zai yi kyau, ya ƙyalli kuma ya baƙi da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.